Cewa matasa su ne manyan gobe, sai dai ana aza ayar tambayar shin yaushe wannan goben za ta zo wa matasan Najeriya. A sassa daban-daban na ƙasar, matasa na neman a ba su damar taka rawa a fagen siyasa domin su kawo sauyi ga shugabancin ƙasar. Matasa na kokawa kan yadda ake mayar da su saniyar ware a fagen siyasa, kasancewar a koda yaushe manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar na kasancewa dattijai. Sai dai wasu na cewar bakin rijiya wai ba wajen wasan yara ba ne. Matasa na da jan aiki a gabansu na samun ƙwarewa domin shugabantar ƙasa irin Najeriya da ke fuskantar matsaloli na tsaro da kuma na tattalin arziki. To amma matasan Najeriya sun shirya kawo sauyi ko kuma sai sun ƙara ɗamara? Wannan shine maudu'in da shirin Gaskiyar Magana na wannan makon za mu tattauna. Kuma mun gayyato muku Sharfaddin Bature, matashin ɗan siyasa a Najeriya, da kuma Abubakar Ibrahim, jagoran al'umma. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barkanmu dai.
Yawa, idan na fara da kai Abubakar Ibrahim, jagoran al'umma. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ganin cewa matasa a Najeriya ba za su iya yin shugabanci ba. Zan so na san dalilanka.
To, salamu alaikum. Wato, ni dalili na su matasa a Najeriya ba su dama ta mulki a yanzu gaskiya abu ne mai wahala saboda ba su shirya ba. Rashin shirin su ko shine matasan nan su ne kaɗai waɗanda duk inda kika je kika ga wata hukuma ta tashi, su suke tada ita. Saboda haka za ki ga misali in kika ga mutum da barandami a kan titi yana saran mutane, ba za ki taɓa ganin dattijo ba. Sai matasa. Suna kuma ke ma kanki a shimfiɗar ki da kika ce yaushe ne ma za a ba su damar, saboda dama abu ne mai wuya a ce za su samu dama a irin wannan siyasar da take cike da ƙalubale na tsaro, na rashin zaman lafiya a wasu wurare, rugujewar tattalin arzikin ƙasa, ya za a yi su iya shawo kan wannan matsala? Ba za su iya.
Malam Abubakar, amma wani zai ce su dattijan su ne suke amfani da matasan da har suke ba su damar ma ɗaukan makaman da kake faɗa. Amma da yake ga matashin ɗan siyasa kuma wanda yake a cikin tafiyar wannan tafiya ta matasa, Sharfaddin, kana da ra'ayin a baiwa matasa damar mulkin Najeriya. Menene kake ganin matasa za su iya yi wanda ya sha bamban da wannan tafiya da ake ciki a yanzu haka?
To alhamdulillah, kusan kullum ni mamaki nake idan na ga an gayyaci matashi, amma kuma wannan matashin yana cewa matasa ba za su iya ba, ko kuma yana amfani da wasu tsirarin matasa wanda a kowace al'umma akan samu 'yan daba ko malalata ko irin lazy youth da ake cewa babu al'ummar da babu irinsu. To amma sai amfani da wannan abun a uniform, sai ki kasa gane har shi mai magana yana nufin shi ma corrupted ne, shi ma ba zai iya shugabanci ba, shi ma ba zai zama ɗaya daga cikin matasan da ake alfahari da su ba. Sai ki ga ana amfani da wannan abun wajen kore matasa a siyasa, bayan a zahirin gaskiya maganar da muke yi ai siyasa ta matasa ce. Mun faɗa uncountable times cewar ba mu ne muka faɗa ba, Allah mahalicci shi ya faɗa cewar tsufa rauni ne, ƙuruciya ƙanƙanta kamar yaro ƙarami mai rauni ne. Matashi shi Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa, shi ya ba wa lokaci na gwadawa na trial and error, shi ya ba wa komai. Saboda haka shugabanci a wannan layin dukka in kika duba za ki ga cewa wannan wurin nan aka fi samun amfani. Misali, kika ɗauki tarihin Najeriya, dukkanin wayanda ake ganin an yi alfahari da su ko ana alfahari da su, daga shugabannin soja zuwa wanda suka yi na farar hula a jamhuriya ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta wannan ta farko farkon ta hudun, za ki ga masu ƙarancin shekaru ne. Idan fa muna cewa matasa, ba wai muna cewa ɗauki ɗan shekara 20 ko 22 ko 18 a bashi mulki ba, a'a, har muna magana hatta wanda suka kai 50, alal aƙalla gibi a ce shekara 60, wanda da ƙarfinsu da ƙwarinsu da iliminsu da experience ɗinsu su zo su jagoranci al'umma, a yi wa al'umma abin da ya dace.
Amma a ce a wannan tsarin na Najeriya da ba wani abu da zaka kalla ka ce yana working, sannan sai duk matasan Najeriya da suka yi ilimin boko, addini, suke da experience na siyasa, suke da komai, wasu ma a ƙasashen waje mun sha faɗa suke taimakawa gwamnatocin ƙasashen wajen da ake ganin kamar su wahayi ake musu suna tafiyar da abubuwansu. An aje 'yan ƙasa da haka masu experience, wasu ma sun yi gwamnoni, wasu suna ƙasashen waje suna taimakawa gwamnatocin ƙasashen wajen da ake ganin kamar su wahayi ne yake zuwan musu ma, ba mutane ne suke ayyukan da suke yi ba. Kuma 'yan Najeriya na daga cikin wayanda suke play role a wayannan abubuwan. So mu muna ganin gaskiyar magana wannan lissafi ne ya ɓace, ya kamata a koma tsari irin wanda shine ya gina Najeriya har ake alfahari da ita a matsayin ƙasa, wanda in kika duba irin su Gowon, a ce yana military head of state, a ce an yi wani abu, ya zo ya ƙara uniting Najeriya, ya yi NYSC, ya yi ayyuka, ya yi kawo wa Najeriya programs kala-kala, an taimaka wa talakawa, an yi stabilizing. Yanzu a ce a wannan magana da ake banditry da kidnapping da Boko Haram kaɗai, ba magana civil war na cikin ƙasa faɗa ba, an kasa magance shi kusan shekara 15. Ni ina ganin gaskiya wannan gazawar ta zo ne daga irin yanayin shugabannin da muke da kuma ba su ma fahimci ina duniya ta sa gaba ba a halin yanzu.
Shi ne nake son na tambaye ka, kana ganin waɗannan matsalolin da ka lissafo gaza magance su na da nasaba da kasancewar shugabannin nan ba matasa ba ne?
Gaskiya ne mana. Ai na gaya miki tsufa rauni ne. Yanzu ba da za a dukkaninmu muna da iyaye. Ni kamar misali kamar ni, kuma na san duk sauran matasa za su faɗi wannan maganar gaskiya ce. Mahaifanmu yawanci suna shekara 50, 60 suke haƙura da in aikin gwamnati ne dama an ce su yi ritaya. Idan kuma aiki ne na kasuwanci, za ki ga ƙoƙari suke su kafa wani babban ɗansu, ke ko da ma wanda suke riƙo ne, su gaya masa cewar mu shekarunmu sun ja, yanzu kasuwa ba ta yi da ire-irenmu. Kaza kaza ya faru, rauni na ya fara bayyana. Kai zo ka kama ka fara, mu muna guiding ɗinka a baya. Amma in kika duba siyasar da lokacin da shi misali sauran 'yan siyasa, ba sai na kama suna ba, suke mataimakin shugaban ƙasa da sauran wayanda aka ba wa dama suka yi shugaban ƙasa, lokacin babu dattijai ne, babu 'yan 80, babu 'yan 90, me yasa suka haƙura suka bar musu a wancan lokacin suke guiding ɗinsu?
Abubakar Ibrahim, idan kana cewa matashi ba zai iya ba, shin a wane shekaru ne ya cancanci mutum ya fara tunanin riƙe muƙamin shugabanci ko ma wasu manyan muƙamai a Najeriya?
To, alhamdulillah, ai kusan maganar tamu ma da ni da shi ta zama ɗaya. Shi ma dattijan yake wa kamfen. Tunda ya ce ɗan shekara 50.
A'a, ai ba kamfen muke yi ba.
A'a, ma'ana su yake ma'ana nunawa su za su iya yin mulkin. Tunda ya ce dattijo ɗan shekara 50, 60 su yake magana. To kin ga ai dama su abin da ake magana matashi ɗan shekara 30 zuwa 35 zuwa ƙasa shine matashi. Yanzu misali zan baki, an gwada a Najeriya, an bawa gwamnan wannan Yahaya Bello, gwamnan Kogi. An ba shi gwamna ya riƙe. Ya yi shekarunsa ya gama, amma gashi ana ta rigima da shi. Ya kwashi kuɗin mutane, EFCC tana ta neman su ya gudu, shine matashi.
Amma Yahaya Bello ya wuce shekarun da kai ka faɗa a matsayin matashi.
A shi ai shekarunsa bai wuce haka ba.
35?
Bai wuce 35 ba zuwa 30 da wani abu.
A'a, a'a,
To.
a'a. Ina da jin ka, mu ci gaba.
To abin da nake nuna miki misali, idan kika duba wannan iya shekarunsa da aka bashi, matashi ne a ƙa'ida. An bashi wannan mukami kuma gashi ya zo ya ci kuɗin mutane ana ta fama da shi. To saboda haka duk mutumin da ya kai shekara 60, 50 ai ba matashi ba ne. Saboda matasan Najeriya lokacin da za a jarraba su bai yi ba. Saboda me?
Yaushe ne
Saboda su ma hanyar
Yaushe ne kake ganin wannan lokacin zai zo?
Ai za su yi ta haƙuri ne har zuwa lokacin da Allah zai kawo su gaɓar da za a ga ko ƙasar ta samu zaman lafiya da za a iya gwada ta a hannun matasa. Saboda irin kamar misali da za kika yi irin Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ya mulki Najeriya shekara 30 da ɗan wani abu. To amma kin ga Mutanen wancan zamanin da na yanzu ba iri ɗaya ba ne. Yawansu kuma bai kai yawan waɗannan mutanen na yanzu ba. Bai kai rashin jin su kuma bai kai rashin jin waɗannan ba. Saboda yanzu Najeriya tana cike da ƙalubale kala-kala wanda yake dole sai an samu ƙwararre wanda zai tuƙa ta. Amma matashi.
Eh, Mala, Eh, ina jin ka, kan ƙarasa.
Yau matashi a yanzu ba zai iya tuƙa Najeriya a yanzu a yadda ake so a samu abin da ake so ba. Saboda yanzu idan kika je misali ko makarantun jami'a kika je, za ki ga matasa ne malamai. Sai ki ce wannan ya ɗauke 'yar mutane, an samu matsala. Wannan kafin ki ga dattijo guda ɗaya sai kin ga matasa sama da misali. To shine abin da yake damun mu matasan Najeriya.
Kana nufin idan na fahimce ka, idan na fahimce ka, kana nufin yawaitar ɓanna da ake samu duka matasa aka fi samu da aikatawa?
Ai dama kafin ka samu dattijo ɗaya ai sai ka samu matashi 10. Sannan za ka samu dattijo ƙwaya.
Wanda wanda ya aikata ba daidai ba.
Eh, wanda yake aikata ba daidai ba. In an samu rikici ma a samu a 10 ka samu biyu. To kin ga dattijan sun fi zaman lafiya.
Amma wani zai so ya ji ina ka samo wannan adadin naka.
A'a, misali ne gashi na abu kullum in kika duba social media abin da yake faruwa. To za ki ga mutum.
Akwai amma akwai inda ake samun dattijai ma da ya kamata a ce suna gida suna hutawa suna aikata al'amuran asha da ba ma a iya ƙirga su. So su wannan ka cire su.
Ai dama ba za a ba za a ce babu.
Amma to ai idan na fahimce ka, ka yi wa matasan kamar ɗaurin goro ne, ka ce yawancinsu su ne suke aikata.
A'a, ba babu na ce ba. Ba ai dama ba gaba ɗaya na ce ba. Yawancinsu, kin gane, ana yawan samun kurakurai, mutane ne wanda yake yau ki gansu a TikTok, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, ya za a yi a baku shugabanci kuna zagin junanku? Kaga ai ba yadda kin taɓa ganin dattijai suna zage-zage a cikin TikTok? Ai ba zai yiwu ba, ko za su yi abun su a sirri suke yi.
Amma ai ba wajensu ba ne.
A'a, a waje na kowa ne, ita duniya ai gurin kowa ne.
A'a, wani zai ce ai TikTok wannan dandali ne na matasa. Su ma idan da za a je dandalin da suke.
A'a, ba da aka yi ba, da mutanen duniya aka yi gaba ɗaya, da tsoho da yaro duk suna da hurumi.
Amma matasa, amma matasa sun fi yawa a wajen.
Wanda yake sha'awa kawai zai shiga.
Wani zai ce inda za a je inda dattijan nan su ma suka fi yawa, ba mamaki a gano ma duniya abin da suke yi da ba daidai ba.
Ai matasa, ai dattijan ba su da yawa a duniya. Kin gane, matasan ne suka fi yawa kuma a cikinsu ake samun dattijan. In shekarunka suka kai hankalinka ya tsaya daidai sai a baka dama ka gwada. Amma in ba shekarunka ba su kai ba, a ɗauki misali yanzu yadda aka ɗauki Yakubu Gowon aka danƙa man Najeriya yana da shekara 30. Yanzu ka ɗauki Najeriya ka danƙa ta hannun ɗan shekara 30, ai ba mu san inda za a je ba. Wallahi ba mu san inda za a.
To Malam Abubakar Ibrahim, kana ganin hannun matashi bai nuna ba saboda rashin cikakkiyar ƙwarewa.
Bai nuna ba, bai nuna
Amma me yasa har yanzu Najeriya take nan a hali na jiya yau duk da ana ganin masu ƙwarewa ne ke riƙe da ita?
Ai dattijan ne dattijai ne suke ta bakin ƙoƙarinsu wajen saita wa matasan abin da za su yi.
A'a, su da suke riƙe su da suke riƙe da shugabancin har yanzu kullum a Najeriya gwamma jiya da yau, kullum gwamma jiya da yau.
Abin da za a yi kenan. Eh to ai Najeriya misali za ki ga an ce gara jiya da yau, gara jiya da yau, kullum a haka ake. To amma a hannun dattijai ma fa kenan. Ga misali na bakin an gwada matashi abin da za a samu, wallahi sai an gwammace garar dattijan.
Tambaya ta a nan ita ce, Malam Abubakar, ka ce matasa ba su ƙware ba, su waɗannan da suka ƙwaren menene yasa har yanzu sun kasa sassaita alƙiblar Najeriya?
To abin da ya sa aikin san duk inda aka ce hannu ɗaya ai baya ɗaukan jinka. Duk gaba ɗayan mutanen nan ai da matasan suke aiki. Matasan an ba su dama su riƙe wani gurin su ma ba in suna son a gyara su za su gyara. Shi dattijo ai shugaba ne, saitawa yake, ba wai shi ne yake yin mulkin ba. Shi shugaban ƙasa ne kawai zai saita matasa. In kika kula duk mukaman ai matasa ne a ciki.
Malam Abubakar, za ka iya gaya min matasa nawa ne suke a cikin wannan gwamnatin ta yanzu?
Ba wani tsofaffi da aka Ai ba zan iya faɗar sunayensu ba saboda Najeriya tana da
No, eh, amma adadi kana gani kana ganin sun kai nawa?
Da su da dattijan, su wane ne suka fi yawa?
Ai sun fi dattijai yawa a Najeriya. Dattijai fa ba su da yawa.
A'a, a gwamnatin da kake magana, a gwamnatin da kake magana.
Ma gaba ki ɗaya ne in gaya miki ba mai shekarun shugaban ƙasa. Babu shi. Babu mai shekarar shugaban ƙasa. Ba wanda ya kai sa'an shugaban ƙasa a yanzu a faɗin ƙasar nan. Gaba ɗaya in kika duba gwamnatinsa, gaba ɗaya ministocinsa, ba ɗan shekara 80, babu. Maganar shekara 60 ake, kamar yadda ya faɗa matashi. Shekara 50, 55. An samu nisa a samu ɗan shekara 65, 70 a gwamnatin Tinubu. Ba wani wanda ya haura shekara 70 wanda yake riƙe da babban mukami, babu. Ni ban san shi ba, ko da akwai.
Malam Abubakar, wasu na cewar akwai rashin dabara a ce an mayar da matasa saniyar ware a harkokin siyasa a ƙasa irin Najeriya da ke da yawan matasa, kamar yadda ka faɗa. Mafi yawan al'ummar Najeriya matasa ne.
Eh, to ai abin da ake so ana ta ƙoƙari ne dattijai su saita musu yadda za su yi, kuma koyaushe ma matashi zai yi mulki a Najeriya dole sai an haɗa shi da dattijo, ba za a bar shi haka. Sai an koya masa, dole ne. Saboda su Yakubu Gowon fa da suka yi ba irin wayannan mutanen ba ne a lokacin. Wayannan mutanen na yanzu ba mutanen da ba ne. Yanayin yawan ya ninku ya ninku ya kuma ninku. Saboda haka matashi a haɗa shi da dattijo, dattijo ya nuna masa sakinar riƙe, sai a zauna lafiya.
Ka yadda da masu cewar akwai rashin dabara na cewar an mayar da matasa saniyar ware, sai dai a sa su bangan siyasa, zaɓe ya zo a tura su? Ba a ware su ba? Da su ake tafiya?
Ba a ware su, to ai su ne 'yan shekara 50, 60, 65, 70, ai matasa ne a faɗarsa. Ko ba haka ba? Ɗan shekara 30 babu shi a gwamnati. Babu ɗan shekara 30.
Ainihin matashi muke magana, ainihin matashi.
Ɗan shekara 20 zuwa 25 kenan zuwa 30.
30 zuwa 45 za a iya kiransu matasa.
30 zuwa
ko dattijan matashi in ya haura haka. Eh.
To su ma suna nan ana ta ƙoƙari za su matso kusa, ai ana ƙara matso da su ne su fahimci yadda abin yake. Saboda ba zai yiwu a ɗauki ƙasa irin Najeriya mai mutane miliyan ɗaruruwa a danƙa ta a hannun ɗan shekara 30 ko 35 a ce zai tuƙa ta, ina zai kai ta? Ai bai san inda zai tafi ba.
Haka Sharfaddin Malam Abubakar, zan sake dawowa gare ka, bari mu koma ga Sharfaddin ya dawo.
Sai dattijo.
Wasu na cewar matasa na da basira, sai dai kuma ba su da ƙwarewa. Kana ganin wannan ba wani babban ƙalubale ba ne, musamman a wannan tafiya taku da kuke ƙoƙarin ganin cewa an ba wa matasa dama?
To ni abin da nake tambaya har kullum shine, ya za a ka faɗi sakamakon mutumin da baka ba shi damar ma ya gwada ba? Hasali su wayannan da muke korafi a kai fa yanzu duk wanda muke tambaya shine wannan yanayin da Buhari ya tafi, irin salon kamun ludayin mulkin Buhari ya yi wa 'yan Najeriya irinsa suka so? Irin wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi ya yi wa 'yan Najeriya irinsa suke so? To kenan idan bai yi daidai ba, me laifi in an ce a bawa matasa dama? Su matasan nan ka duba tarihi fa, hatta irin su Alhaji Bola Ahmed Tinubu, irin su Janar Muhammadu Buhari marigayi, irin su shi Alhaji Atiku Abubakar din da muke ta fighting cewa su haƙura wannan abin da suke baya yi wa 'yan Najeriya. In kika duba su ma fa da ƙuruce su suke amfani. Cewa suke sanda muna matasa, sanda muna 'yan majalisu, sanda muna gwamnoni, sanda muna kaza, a lokacin nan mun ba da gudunmawa, amma yanzu ana cewa wanda ya gyara Legas ya kasa gyara Najeriya. Wanda ya mataimakin shugaban ƙasa yanzu rusa Najeriya zai, wanda ya riƙe shugaban ƙasa a mulkin soja ya zo ya yi abin da ana cewa ba a taɓa ganin lalacewar shugabanci wacce ta auku a Najeriya irin wannan lokacin ba. So ya ilahi, ya za a yi ka kau da zahiri cewar a tafi kenan a haka a ci gaba da ɗaura irin mutanen nan da za a zo tun Najeriya tana ganuwa ma sai ta dawo ba ta ganuwa, ko kuwa a canza salo a koma abin da tarihi ya nuna cewa matasan nan su ne suka gina ƙasa, kuma su kansu wayannan da ƙuruciyar tasu take amfani. Ta yaya za ka kalli mutum miliyan 200 da wani abu ka ce babu ɗaya na kirki wanda zai iya shugabanci? In su wayanda suke wannan maganganun ba sani ba, mu mun san su kuma muna tare da su. Muna tare da ma'aikatan gwamnati wanda suke da experience, muna tare da wayanda suka bauta wayannan dattijan amma an hana su dama.
Muna tare da wayanda Allah ya musu baiwa, ita kanta wani abu ce, ba dole ne sai ka bi wani process na wai ka zama kaza, ka zama kaza kafin ka samu wani abu ba. Iya gaskiya da riƙon amana da ilimin addini da na boko na communication ya isa mutum ya shugabanci. Ba sai ka je an ce wai ka zama former former ba. Duk ga former former ɗin nan, me suka yi wa Najeriya? Wane former kaza ne, former kaza ne, menene ya yi wa Najeriya? Yanzu ma rusa ta ake yi. So mu muna ganin a cire wannan tunanin na
Amma Sharfaddin, wani zai so ya san cewar shiga ka san yadda wannan tafiyar take ita ce za ta ba wa matasa damar idan lokaci ya yi sun ɗauki ɗamara su tafiyar da ƙasar yadda ya kamata. Kana ganin kawai a'a a ce wani yana can yana aikin banki sai a ɗauko shi a bashi gwamnan jiha. Kana ganin zai tafiyar da jihar nan yadda ya kamata ba tare da sanin yadda siyasar jihar nan take ba?
Yanzu in kika ƙayyade adadin mutanen da wannan mutumin yake aikin banki misali, adadin mutanen da yake managing ɗin dukiyarsu, wanda a sati za ki ga complaint ɗin da mutane suke bai kai 0 point something percent ɗin 'yan Najeriya da suke ƙorafi ba. Ai administration ne, shi ana gane shugaba ne tun daga gida. Ana gane wanda ya iya managing mutum biyu zai iya managing mutum 10, zai iya managing mutum 20. Ba wai ina cewa a ɗauki wayanda ba su da experience kwata-kwata na siyasa ba, amma ina gaya miki duk layin da mutum ya hau na siyasa daga sama har ƙasa, in ya taɓo gajimare, in har bai da gaskiya, bai da riƙon amana, maha'inci ne, bai da kishin al'umma, ba su da amfani wannan abun. Har gara ki samu mai gaskiya wanda yana buƙatar guide ne kawai daga cikin mutane wanda suke da experience ɗin su dinga ba shawarwari. Ai ba a shugaba babu shawara. So abun ne na gaya miki ya juya. Bai kamata a ce matasa ne suke ba dattijai shawara ba, kamata ya ce dattijan da suka san wannan su ne suke kiran matasan suna cewa ku fita ku yi aikin, mu za mu dinga guiding ɗinku akan cewar ga shawara kaza. Ai ba wanda ya ce zai mulki ba shawara. Dole ne akwai advisors, akwai assistants da za a zai dinga samu, mutane su dinga assisting nasa in several ways. Amma maganar a ce wai dattijon da yake da fama da kafa da ido da hawan jini da ciwukan da wasu ma ba a san su ba, shine zai fita ya wakilci mutane miliyan 200 da wani abu bayan ya gama nema wa kansa lafiya, ya gama saita wa kansa ma a wani zamani ake, ya ma rasa team ɗin da zai faɗa. Kamar yadda kike magana, a ce yanzu ka zo ka kafa gwamnati amma a kalli chief of staff ɗinka ɗan shekara kaza, senate president ɗan shekara kaza, shugaban majalisar wakilai ɗan shekara kaza. Duk gwamnati ta damalmale da mutanen da shekarunsu sun ja. Ina za a zauna a yi wani abu mafita ga matasa tsakani da Allah?
Malam Abubakar, ka ji abin da Sharfaddin ke faɗi, kai kuma kana mai cewar ai matasa ba za su iya ba saboda duk yawancin ayyukan da ba daidai ba matasa aka fi samu a kai. Matasa a wannan lokacin sun fusata, suna ganin lokaci yayi da za a ba su dama su fitar wa kansu kitse daga wuta. Shin baka ganin rashin ba su dama ba zai ƙara tunzura su ba?
To ai misali su waye suka ba dattijan dama? Ba matasan ba ne? Matasa ne suka ba dattijai dama suka yi wannan suka samu nasara. Saboda haka ko da ka tsaye da matashi a yanzu ba zai ci zaɓe ba, saboda matasan ba za su zaɓe shi ba, saboda sun san ma ba zai iya ba. Dole ne Najeriya sai dattijo shi ne zai riƙe ta. Bayan da za ka je ka ɗauko mutum yana aikin banki yana kula da rigingimin akawun, ka kashi rigingimin Najeriya wanda suke a rincaɓin nan, ka ce wai zai iya warware su. Gaskiya ni a iya fahimta ta, ga ta inda ma'aikacin banki zai wanda ya ƙware a banki yana zaune yana aikin ya ce zai iya warware matsalar Najeriya a yanzu a wannan yanayin, ga matsalar tsaro, ga kidnapping, ga Boko Haram, ga rigimar 'yan daba, a ina za ka iya warware ta? Wannan al'amari ne wanda yake matasa suna da ragowar lokaci kuma an ba su dama a cikin siyasar nan. Suna da dama su je su tsaya kansila, su tsaya ciyaman, su tsaya waye. Da hankali kake taso, ba ka girma rana ɗaya, sai a hankula. Ba yanda za a yi ka zama ka shiga da experience a kai ka ce za ka zama wani abu.
Sharfaddin, Sharfaddin, kana jin abin da Malam Abubakar ke faɗa, yana cewa wai da hankali ake girma.
Ba zai yiwu.
Menene yasa ba za ku faro wannan siyasar taku tun daga ƙasa ba?
To me yasa zaki ce wai zai ce ba abin wannan tsarin? Ai a kansa ake. A kansa ake. Na farko shi wannan tsarin da yake magana, Sai ya kalli cikin gida. Yanzu misali, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya yi interview yana cewa hatta irin su Peter Obi, irin su Amaechi, irin su Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yara ne, ba su da experience ɗin da za su riƙe Najeriya. To ya ilahi, ki tambaye shi wani irin experience ake so. Wani ya yi gwamna shekara 8, wani ya yi minista, ya yi ambassador, ya riƙe mukamai, ya yi aikin gwamnati daga wannan mataki zuwa wannan mataki, har ya kai yanzu yana neman shugaban ƙasa a kusan shekara 60, ko wasu ma sun haura 60 ɗin suna nema, ana cewa sun yi yara. Abin da muke magana shine, ba wai na faɗa na ƙara maimaitawa, we are being realistic, ba wai muna so mu dinga shaci faɗi ba. Babu matashin da yake shekara 30 yanzu da za a ce an ɗauko shi an ɗora shi shugaban ƙasa a Najeriya. Amma akwai 'yan 50, akwai 'yan 50 da kaza, akwai 'yan 60. Me zai hana 'yan 70, 80 su haƙura a fara gwada wa'annan a ga su ma irin kamun ludayin, tun da su ba a ji su suna kukan zuwa asibiti ba, a gansu suna kiraye-kirayen wani a zo a yi musu kaza, ba su da shi ba. Wayannan suna iya depending da kansu. Kuma in kika duba yanayin mutanen gefen su, zaki ga akwai ƙarancin shekaru a tattare da su. Maganar da muke nan, masu shekara 85, masu shekara 80, masu 75 su haƙura su bar wa 'yan 60 ɗin nan, 'yan 50, 'yan 50 da kaza su fara gwadawa. Alal aƙalla a haka a haka za a sako har a samu irin matasan da za su yi. Kuma duk maganar nan da muke, ni ina ba da shawara. Idan shugaba ya mulki da ƙarancin shekarunsa, yakan iya daɗewa, Allah yakan ba shi tsawon ran da zai iya kwaɗaita wa wasu shugabannin da suka zo ko shawarwari ko ya gaya musu ƙalubale. Amma yanzu me amfanin ka ba mutum matsayin farko a ƙasa, ya mulki ƙasa, amma a ce bayan shekara 2 ya mutu da wannan experience ɗin? Duk da ba wai muna cewa Allah yana ɗauke tsofaffi ba ne, a'a, mun sani mutuwa ta fi kama, ta fi kusanci da tsufa, haka Allah ya sharɗanta. Amma ba na ganin dabara aka ba mutum ya ƙware a sanin Najeriya sannan bai amfanar da kowa ba, a ce bayan shekara 2 ya mutu. Ni ina ga gara a samu wanda ko da ya sauka a mulki za a dinga juyawa da shi wajen ba da shawarwari, wajen gina wa wasu sababbin shugabanni cewar lokaci kaza an yi kaza ba mu yi ba, lokaci kaza abu kaza matsala ne, lokaci a daɗe kusan shekara 10, 20, 30 ana ɗiba wannan ilimin da wannan experience ɗin da ya samu. Amma a ce ka ɗauki ɗan shekara 80 da kansa yana alfahari da ma gara ya mutu akan shugabancin, ko kuma da ya gama ya san mutuwa zai, to tsakani da Allah me Najeriya ta amfana daga irin wannan mulkin? Mu muna ganin ya kamata a ce an daina waɗannan maganganun da ake na cewar wai ai matasa ba za su iya ba, ko su fara daga kansila, ko su ga wasu har sun yi gwamnoni ma ana kiransu yara. Magana ce ta gaskiya, kawai son zuciya ne ya shigo fagen siyasa, ba kuma iya Najeriya ba ne. In kika kalli wasu ƙasashen ma irin su Cameroon, magana ke ta ɗan shekara 92 shine shugaban ƙasa, ɗan shekara 99 shine shugaban majalisar dattijai, ɗan shekara kaza shine shugaban kaza. Wannan kansar ba masu ta shigo Najeriya. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa matasan mu su hankalta.
Shine shine To amin ya rabbi. Sharfaddin, shine ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba ma da kai batun wasu dattijan shugabanni a ƙasashen Afirka. Idan ka waiwaya ka duba, zaka ga kusan yawancin ƙasashen duniya, ba ma a Afirka kaɗai ba, dattijai ne ke mulkansu. Wasu za su ce anya ba hanzari kuke yi ba, ku bari sannu a hankali a horar da ku?
Eh to, ƙasashen na duniya ai suna da yawa. Misali, ke a matsayinki na 'yar jarida kin san adadin su. Ina son duk mai kallon wannan ya ɗauki calculator sa ko kuma Google ɗinsa ya duba ƙasashe nawa ne a duniya, kuma su waye oldest president yanzu currently, sannan shekarunsu nawa. A cikinsu bai fi kaso 5 ne suke haura shekara 80 ba. Amma ya za a ce kuma wannan ƙasashen sun gina system ɗinsu, matasa sun mulke su a baya, tsarinsu yana tafiya akan daidai. Ya za ka ɗauki bola wacce ba dattin da babu ka ɗauko tsoho ɗan shekara 80 ka bashi, sannan kuma ka ɗauki ɗakin da yake tsaf-tsaf ba wata matsala, sannan a wani wuri ka ba ɗan shekara 80 shi ma? Ni ina ganin ba adalci ba. Akwai system ɗin da idan ya ginu da kansa da kansa ma yana tafiyar da kansa. Misali, kamar jirgi ne wanda yake cewa yana da autopilot, baya buƙatar yaro ko dattijo ya tuƙa shi, saboda an gina shi akan tsarin tafiyar da kansa. Haka ƙasashen Turai suke. Amma inda aka ce sai an kwance taya, sai an gyara sitiyari, sai an saka fitila, sai an yi juyen baƙin mai, sai an yi kaza, matsaloli ga su nan, sai kuma duk a ƙyala matasa a je a ɗauko ɗan shekara 80 Sai a bashi. Daidai lokacin da ake ganin wani ya tsara motarsa, komai akwai, ya ba dan shekara 80 tuƙi, wanda kina gani ana comedy, wata giyan motar da ɗan yatsa zaka saka ta yanzu daidai ne da motar da sai ka saka ƙarfi kuma ka ɗauko ɗan shekara 80. Wannan abun muke faɗa, ya kamata mutane su waye akan irin wannan abin da ake gaya musu cewar ai America, yanzu ke ɗauki tarihin America gaba ɗaya, babu shugaban da ya haura shekara 80 da ya musu mulki, bai fi ƙwara biyu ba. A tarihinsu na duba, bai fi mutum biyu ne suka haura wannan shekarun ba, amma duka ragowar tarihin shugabanninsu babu wanda ya haura. Hasali ma wanda ya zo a shekara 82, shi ba ma wai farawa zai ba, gamawa ya 82 ya ce tsufa yana daga cikin abin da ya contributing to rashin lafiyarsa. Joe Biden ya ce aka ce ya haƙura da shugabancin, kuma ya haƙura. Amma mu a Najeriya a yanzu haka akwai 'yan shekara 82 da suke so su fara mulki. To ya ilahi, yaushe wannan lissafin zai tafi daidai da cewar ai America da Singapore kaza kaza? America da Singapore ba a kallon su North Korea, ba a kallon irin su Senegal ɗin nan a nan kusa kusa da mu, ba a kallon su Burkina Faso. Yanzu ga su Ibrahim Traore nan, wannan abin da yake yi, 'yan Najeriya ba sa sha'awa a ga matashi irin wannan yana yin tsarin mulki na demokradiyya kuma yana tafiyar da al'umma abin da ya dace.
Sharfaddin Bature, Najeriya ƙasa ce da ke fuskantar manyan matsaloli da suka hada da rashin tsaro da kuma tattalin arziki. Kana ganin matasa sun shirya tunkarar wannan jan aiki na ɗaukar alhakin magance waɗannan matsalolin?
To ai matasan ne ma yanzu suke battling. In an biye wa dattijan nan, wallahi da matsalar da muke ciki ta fi haka. Yanzu sojojinmu kaɗai abin tausayi ne na abin da yake zo musu na allowances da sauran kayan aiki da suke buƙata. Sun sha zuwa social media su yi korafin cewar ba sa samun cikakkiyar dama saboda suna da zumma. Matasa su ne suke vigilante, matasa su ne suke duk wani aiki na operation na kan kashi na daƙile insecurity. Abu ɗaya da ba su da shi shine shugabanci. Wannan shugabancin kuma shine dattijai ne suka riƙe wurin, sun kasa yi musu abin da ya dace. Ba su ma san irin makaman da suke buƙata ba da gadgets ɗin, ballantana su ba su dama. So ya ilahi, yaushe za a zauna akan cewar matsaloli na insecurity? Hasali daga ina aka fara samu? Najeriya dai an fara samun matsala ne, kowa ya sani, shekara 15 baya. Sai a duba kenan sanda matasa ne suke mulki, ko sanda younger ones suke mulki, ko sanda tsofaffi suke mulki ne. Za ki ga matsalolin gata muna ciki a yanzu. Waye shugaban ƙasar, shekararsa nawa? Na jiya da muka samu, waye shugaban ƙasar, shekararsa nawa? To idan muka ci gaba tafiya aka ce a ɗauko wanda ya fi tsufa shi ma a bashi dama, ni ina ganin to sai dai matsalar mu ta ƙaru ba dai ta ragu ba. Amma in aka ba matashi dama, kuma matasan nan mun faɗa, ba muna cewa ɗebo 'yan shekara 30 kawai from nowhere a ce zo kai shugaban ƙasa ba. A'a, a duba a wayannan 'yan takarkarin da wasu da dama mun muna nan muna nemo su, ba sai wayanda suka fito ba. Muna nemo wayanda muke ganin akalla shekarunsu ya kai, experience ɗinsu ya kai, za kuma mu fito da su mu ba su platform, mu kuma roƙe su zo su yi wa al'umma takara. Ya rage gare mu ko matasan mu tsaya mu abu tsakani da Allah, ko mu ci gaba da zaɓen tsofaffin mutanen da su suka cutar da mu a jiya, kuma yau suke dawowa suna cewa za su ƙara saving ɗinmu.
Malam Ibrahim, kafin mu yi sallama, kana ganin idan ba a fara ba wa matasa dama a yanzu ba, wani lokaci ne kake gani ya fi cancanta?
To, a fa Najeriya an taɓa jarraba matashin. Yawwa, an ba wa Jonathan mulkin Najeriya. Ya riƙe ta. Matasan nan da kansu suka taso ta ƙarfin tsiya suka karɓi mulkin nan, suka ce ba zai yi ba. Suka danka ta a hannun dattijo kuma wanda is san kin fahimta ko, don neman mafita. Kin ga dai yadda aka yi Najeriya ka'ida na yin muka da yake sai mun fitar da Jonathan. Kuma matashi ne ɗan uwanmu. Me zai hana mu ƙara jarraba shi a wancan?
Yanzu shine nake Shine nake son na ce a naka fassarar, Goodluck Jonathan matashi ne lokacin da ya hau mulkin Najeriya.
Kwarai kuwa, matashi lokacin da ya hau mulkin Najeriya, irin matasan da yake faɗa shekara 60, 50, 55, duk gaba ɗaya a irin wannan lokacin bai wuce shekara 60 ba lokacin da ya hau mulkin Najeriya. Kuma ya zo, amma ta ƙarfin tsiya muka fito muna ba zai iya ba, mu koma hannun dattijo, wallahi ba za mu iya ba, da kanmu muka rinka a cece mu baba.
Anya Malam Ibrahim Abubakar, wannan dalilin ne ya sa aka fito aka canza shi Goodluck ɗin da kake magana?
Eh, ba zai iya ba mana, taɓarɓarewar tsaro, ba ki san abin da ya faru ba. Gari ya ki zaman lafiya ko ina.
A'a, saboda ka ce yana matashi shine nake son na ji, shin saboda yana matashi ne aka ce ba zai iya ba aka canza shi?
Ba ka da dama. Yi mana, ai ba shi da ƙwarewa. Da yana da ƙwarewa da aka ba Buhari ba tuni ya saita ba. Wannan rigima ana ba Buhari a lokacin rigimar ta samu sauƙi. A wannan lokacin. To kin ga shine na'am.
Ina ji. Ina jin ka.
Yawwa, na ce a wannan lokacin Najeriya ta riga ta shiga wani irin yanayi wanda ake tunanin cewa ba a san ma inda ta sa gaba ba. Shi kansa shugaban ƙasan ya rasa ina zai tare, kuma gashi matashi. To mu matasan wani wancan lokacin muka fito muka ce ba mu yarda ba. Kawai wannan sai ya sauka. Muka ɗauko dattijo muka ce shi za a sa a gaba don ya ceto mu daga halin da muke ciki. To, kin ga kuwa ai matasa, ni abin da nake ba su shawara su yi haƙuri su faro daga ƙasa. Sai a yi ɗan majalisa, a yi sanata, goge, in aka goge sai kuma a zo a hankali sai ka zama shugaban ƙasa. Yau.
To madalla, na gode Malam Sharfaddin Bature. Kafin mu yi sallama a gurguje, kana ganin matasan Najeriya za su iya aje duk wani bambance-bambancen da ke tsakaninsu wajen samar da shugabanci na gari a Najeriya?
Eh, ƙalubale ne wannan abin da kika faɗa gaskiya ga matasa. Kusan wani lokaci ina jin daɗin gorin da ake mana, saboda rashin haɗin kai da kuma nuna bambanci na ɗaya daga cikin abin da yake sa wasu wayannan dattijan suke samun dama kuma suna azabtar da mu da gobenmu. Hasali ki ga matashi yana shekara 40 bai ma san ina ya dosa ba, saboda an kasa samun shugabancin da zai saita masa tunaninsa har ya providing masa wasu abubuwa da za su saita masa rayuwa a ce shi ma ya tashi ya inganta. To idan har matasa suka haɗa kai, suka yi abin da ya dace, suka gane suwa za su zaɓa, ni ina ganin abu ne mai sauƙi gyara ƙasa. Gyaran ƙasa ba iya na gwamnati ba ne, hatta al'umma da iyaye da sauran kowa da kowa sai ya saka hannu, malamai sai sun shigo, sai da traditional rulers sun shigo, sai ma'aikatan gwamnati sun ji tsoron Allah, sai jami'ai sun ji tsoron Allah, sai gwamnati ta ji tsoron Allah. Wannan abu ne da yake da faɗi wanda kowa sai ya tsaya ya yi abin da ya dace. Amma abin da nake ta magana a nan shine guda ɗaya, ba zai yiwu fa duk yadda ka kai ga kushe matashi ka ɗauko mutum ɗaya ko biyu ka ba da reference ba. In ka ce Jonathan yana da ƙarancin shekaru, to 'Yar'Adua fa ai shi ma mai ƙarancin shekaru ne. Me yasa ba a yabansa? Me yasa ba a yaban su Gowon? Me yasa ba a yaban su Tafawa Balewa da suka mutu ko gidan kansu ba su gina ba da kuɗin gwamnati? Me yasa ba a yaban su Ɗan Masanin Kano da suka bar siyasa lokacin da suke faɗa ba za su yi takara da masu annansu ba, sun zama iyaye za su ba da shawarwari? Me yasa ba a yaban wannan ƙuruciyar tasu da irin iliminsu? Me yasa ba a yaban sojojinmu na yanzu da DSS da jami'an gwamnati da jami'an jarida da shi kansa da ya fito yake wani abu, me yasa baya yaba wa kansa? Me yasa ba a yaba mana mu da muke cewa matasan su fito su yi wannan abun? So kin ga kenan za a ɗauki wani mutum ɗaya ce a'a Yahaya Bello, a'a wane, a manta da dukkanin al'umma. Kuma yana cewa sai an bi process. Yanzu mutumin ya ce matasa su koma su yi sanata, kar a ba irin su Jonathan dama a shekara 54. Amma Kwankwaso, a Peter Obi, Amaechi yana shekara 60, a Tambuwal yana shekara 60, duk an ce su ma yara ne. To yanzu Kwankwaso sanata ya kamata ya koma ya yi, Amaechi sanata ya kamata ya koma ya yi, Tambuwal sanata ya kamata ya koma ya yi. Me hasali ma a yanzu haka sanatan ne, kuma sun fito sun ce suna son shugabancin nan. To kuma ba ire-iren su kaɗai da suka fito siyasa ba, su ma duk suna da kashi a gindi na jiya ne da suka sa hannu wajen cutar da al'ummar. Akwai ire-iren su da suke da ilimi da experience ɗin da an san su da gogewa a harkar tafiyar da rayuwa. Dama ce ba a ba su. Muna cewar a fito a combination na ire-iren su dan a ware a zaɓi ɗaya nagartacce a yi shugabanci. Amma magana ka ce kowa ya koma ya sanata, wani ma har gwamna ya yi kuma an ce yaro ne, to ya zai yi?
To madalla, mun gode da kuka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Ana min isharar cewa lokacinmu ya cika. A madadin kowa da kowa daga nan sashen Hausa na DW, Binta Aliyu Zurmi da na kasance da ku nake muku fatan alkhairi, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu, da fatan za ku kasance da mu domin ganin wata sabuwar tattaunawar. Bisalam.